Hannatu Bashir ta yi ma Adam A. Zango martani kan kalaman da ya faɗa na cewa 'yan matan fim ba da yardan iyayensu suka shigo ba. A wani hira da BBC ta yi da Adam A. Zango ɗin ne ya faɗi haka kwanan nan. Da aka ce ya ba wa 'yan matan fim shawara, yake cewa duk 'yan matan fim ba da son ran iyayensu suka shigo ba, maybe ta fi ƙarfinsu ne, ba yadda za su yi suka barta ta fito tana yin fim ɗin. Wannan maganan da Adam A. Zango ya faɗa ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta, musamman ma a wajen matan da suke yin fim ɗin, inda aka samu ɗaya daga cikinsu, wato Hannatu Bashir, ta fito tana cewa ita dai bata fi ƙarfin iyayenta ba, da izinin iyayenta take yin fim ɗin, har gobe abin da iyayenta suka gaya mata shi take yi. Hannatu Bashir ɗin ta ce to shi da yake cewa duk wata macen da take fim ta fi ƙarfin iyayenta, to yana nufin ya ce fim ba sana'a ba ne? Idan ba sana'a ba ne, to shi da yake faɗi me yasa yake yi? Ta ce ita fim sana'a ta ɗauke ta, don Allah da Annabi in dai za su yi magana su dinga yi masa adalci. Ita bata fara harkar fim ba sai da yardan iyayenta.
Duk namiji ko macen da aka ce ta tsallake gidansu ta shigo harkar fim, ina so kowa ya tabbatar da cewa ba da son iyayenta ba ne. Maybe watakila ta fi ƙarfinsu ne ta shigo, dole ba sa so, ko kuma ba su da sha'awar 'yarsu ta yi fim, amma tana so, za su batta.
Wannan maganan da Adam A. Zango ya shi ne ya janyo cece-kuce, inda ita kuma Hannatu Bashir ɗin ta fito tana cewa.
Na ji wani interview yanzu, wani yana cewa menene matan Kannywood da yawa da suke shigowa sun fi ƙarfin iyayensu, iyayensu ba su isa da su ba. Wannan kuskure ne a cikin magana. Ya kamata mu ringa sanin me za mu ringa faɗa don mu ringa yi kan adalci. Wala ban fi ƙarfin iyayena ba. Har yanzu iyayena su suke faɗa min in ji abin da suke so shi nake yi. Ba wata mace da za a ce wai ta fi ƙarfin iyayenta ne ta zo Kannywood, wannan ya saka to a Kannywood waye zai gaya mata ji? Wannan ba furuci ba ne.